أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, ga wata fa'ida ko in ce wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce kowane ɗa namiji magidanci ya san shi, kuma ya yi ƙoƙari ya nemi abin da za a yi bayani ya haɗa ya yi amfani da shi, domin cikin ikon Allah wannan fa'ida ko kuwa wannan sirri da zan bayar, dukkan wata matsala da kake da ita wacce take tattarewa a marar mutum, take jawo ƙanƙancewar gaba, take jawo rashin kuzari, take jawo raunin gaba, take jawo rashin sha'awa. In aka yi amfani da wannan fa'idar, insha Allahu ƙarshen zance kenan. Wannan fa'idar, cikin nufin Allah, dukkan wata matsala da take jawo maka rauni ko kuwa ta jawo maka rauni, ko da a ce jima'i kake tamkar zakara, shi ne wanda da zarar ya fara, da zarar ya hau zai kawo, ko sakan ɗaya ba ya iya yi, to ko irin wannan matsala kake da ita, insha Allahu wannan fa'ida ka yi ƙoƙari ka nemi waɗannan abubuwa. Abubuwa ne kuma masu sauƙi, in dai ba lalaci kake da shi ba, waɗannan abubuwa ƙarshe ma suna kusa da kai, za ka iya samu ka haɗa domin ka magance wannan matsala da take damunka. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shi ne za a samo ganyen kalgo ko kuma ganyen kargo, duk ɗaya ne, kargo ko kalgo, Hausar ce dai daban-daban, wasu na ce da shi kalgo, wasu kuma kargo. To ganyen shi ake buƙata. Sannan abu na biyu, za ka samo lemon tsami. Yanda ake haɗa su shi ne, da farko in ka samo ganyen kalgon, za ka samo daidai gwargwado, ba wai irin da yawa ɗin nan ba kuma ba kaɗan sosai ba, za ka samo shi, amma a tabbatar masu kyau ne, sai a wanke shi, a wanke shi sosai. Bayan an wanke sai a zuba shi a tukunya. Bayan an zuba shi a tukunya, za a samo lemon tsami. Aka kawo lemon tsami, za ka samo kamar guda ɗaya haka, in ka yanka shi biyu sai ka matse ruwan, sai ka haɗa da ɓawon a ciki, sai ka kawo ruwa kwatankwacin lita 4 na ruwa, sai ka zuba a kai, sai ka wato ainihin dafa shi, sai an dafa shi ya dahu sosai, dahuwa ta gaske, ba wai da ka ɗora ya yi zafi ko da ya tafasa sau ɗaya ka sauke ba, a'a, za ka dafa shi ne sai kai ma ka ji tabbacin wannan abun ya dahu, sai ka sauke shi. Bayan an sauke, in ya huce sai a kawo wani mazubi mai kyau, roba ne, bucket ne, a'a galan ne, a zuba a ciki, sai a adana shi. In kuwa ba a so ya lalace, kamar yadda muka faɗa, sai a samu sodium kamar teaspoon, bayan ya huce sai a zuba a ciki. Wani zai iya tambaya, za a iya sa zuma ko sukari? Za a iya sawa. In aka ajiye shi, yanda ake amfani da shi shi ne mutum ya riƙa cika kofi ɗaya madaidaici zai sha da safe bayan ya ci abinci, sannan ya cika kofi madaidaici ya sha da daddare bayan ya ci abinci. Insha Allahu kafin ka kammala shan wannan jarkar za ka ba da mamaki. Kai ko da kai ba ka ji tabbas ka kai yanda kake so ba, to uwargida za ta gaya maka cewa an fa samu canji, ba kamar yanda kake ba, duk lalacinka, dukkan wata matsala da ta jawo maka rauni. Insha Allahu kar ka yi wasa da wannan fa'idar, ka yi ƙoƙari ka samo wannan, abu ne mai sauƙi, ganyen kalgo ne da lemon tsami, ba sa wahala. Su kawai ake samu a haɗa a yi amfani da su, amma insha Allahu in ka gwada wannan kai ma za ka ba wani labari. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa masu buƙatar magunguna haɗaɗɗu a kan kowace iriyar matsala wacce take damun mutum, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya ko su turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp, ko a ziyarce mu a ofis namu da ke jihar Kano, kasuwar Ƙofar Ruwa, cikin tashar Kuka. Insha Allahu akwai magunguna da dama kan matsaloli waɗanda suke damun al'umma maza da mata. Sannan idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, domin akwai shirye-shirye masu muhimmanci da muke kawowa a wannan tasha. Sannan kada a manta a riƙa turawa ana isar da saƙon nan group group na ‘yan uwa da abokanan arziki domin a amfana. Akwai ‘yan uwa da yawa da suke da irin waɗannan matsaloli amma ba su san yadda za su yi magani ba, wasu suna karkara ba sa iya samun wasu bayanan in ba ana tuttura musu ba. To tutturawan shi zai ba da damar wasu ma ‘yan uwan su yi amfani da maganin Su samu biyan buƙata, duk mu haɗu a ladan baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.